Mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da 'yan comment section. Ibrahim MJ ya caccaki Very Dark Man. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu an hangi wannan faifan bidiyo ne gabanin yammaci, inda Hassan Makeup ya sake shi a shafinsa na Facebook da Instagram haɗe da TikTok. Inda Hassan Makeup ya haɗu da sharrin 'yan comment section bayan da suka sako shi a gaba. Inda a halin yanzu ya fito ya ɗure-ɗuren ashar haɗe da jan kunne, sannan kuma yake ja 'yan comment section kunne fa da su san me suke yi, domin kuwa shi yanzu ya wuce level ɗin ya dinga yin faɗa a masana'antar TikTok. Sannan za ku ga yadda Ibrahim MJ ya caccaki Very Dark Man, inda ya ce wallahi ya kamata fa a kama Very Dark Man, domin kuwa Very Dark Man abin da yake yi wa 'yan arewacin Najeriya a kudancin Najeriya fa ya wuce misali. Domin kuwa mutanen arewacin Najeriya mazauna kudancin Najeriya suna shan azaba a hannun Kiristoci, ko kuma dai in ce mutanen kudancin Najeriya. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon, sai ku gani idonku.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane su fatan kun tashi lafiya. Kira mutane suna mun wasa, sai su kira ni su ban doka, su kira ban doka, ban na garin ne kuma ko ina gari ina kira ina riƙe layi na. Mutane suna kira kina suna cewa a riƙa gana ya posting. Ku tsaya ku in gaya muku. Ni a dama a dan dama ban tsaya ba da iskanci, balantana a yanzu da ta yi Saudiya na dawo. Duk garin da za ku gana shi ni, wallahi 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 sana'a take kai ni. Duk garin da zan shi ba yawan duniya ba ne ke kai ni, sana'a ce take kai ni. Kun ku tsaya ku in gaya muku. A banza a kuke le kuke ɗaukan alhakin kun ga a duniya, kun ga akwai 'yan daudu, kuma akwai wanda muna daudu, akwai wanda Allah ya su da suka tashi ma da magana mata suke, Allah ya su kawai haka ne yi su, kamar irin mu ni jawrani haka Allah ya yi. Wallahi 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 wasu legan wasu mazan masu zazzago wando ƙasa, na rantse da girman Allah, cin da ake yi musu, wallahi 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 ko mata ba sa gwada musu ƙofa. Na rantse da izihi satin Qur'ani, kuna ɗaukan alhakin wasu. Na rantse da Allah, nuna abin bayan shi ba nake yi, kuma dukkan na zance sana'a nake, mutane suna kira na, suna kira na, Allah tsine muku albarka. Allah ya isa tsakanin ni da ku, ban yafe muku ba. Mana abin ni ban na yin shi dan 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 dama duniya tana zamna, duniya tana zamanantawa, ballantana a yanzu ban yi wannan harkokin bai wai sai a yanzu. Ina zaune lahiya ta lokun ganin ban na Niger ne, ban na Niger, ku shafa min lahiya. Wanda ba a zato ba a tsammani su suke yi, wanda ba a zato ba a tsammani su ne masu yi. Ni ina ruwana, kuɗi yana kai min sana'a ta, Allah ruwa mana asiri. In na gaya muku irin kuɗin nake samu akan wannan sana'ar da nake, na rantsi da girman Allah sai kun kama kanku, ba ma sai na rantsi muku saboda kun ga alama. Sai an jima. Jahilcin ku da dakikancin ku, banda abin ku, ni da nake Zandar, to abin da yake mai ni me kashi, ni da nake Zandar me ya kai ni mai, ni da nake Zandar mine ne ya kai ni mai? Wannan rayuwa ta banza ba yin ta ba nake yi ni. Ba yin ta ba nake yi. Ballantana na je gaban Allah, Allah ya kamnace na je can gurin, na tai na kai kuka na can gurin, abin da a da ban yi shi kuma sai daga baya a yanzu zan yi shi, dan kuma kuɗi ta ko ina zo min suke, ku uwayen bakin ciki. To wallahi haka za ku yi ta gani na, kuma haka za ku yi ta bari na, haka zan yi ta ci gaba. Kuma bulaguro ni fa yanzu na fara yin shi, ku tsaya ku ji in gaya muku, wallahi a gaba da ma zan yi ta ba ku mamaki. Na rantsi da girman Allah, na hudi na ƙara, wannan wanda ba sa sai da konu, wanda za ku gan sun ci uwarsu tali, wallahi to su ne cikakkun ƴan luwaɗi masu zagin mutane. Ƴan daur daban, masu maganar mata daban. In ba ku sani ba a yanzu ku sani, ƴan daur daban, masu maganar mata daban. Ni da wanda ya sani ta ina yaro ba ma haka nake, haka Allah yi ni. Allah ruwa mana asiri, kasuwanci nake kuma duk na zan je, na rantsi da girman Allah, izini sattin na Qur'ani, kasuwanci yake kan ni, ba komai ba yawon banza ba. Mutane su rinka kira tana, su rinka kira tana, su rinka kira, su rinka kira tana gurin, a rinka cewa miye da miye, a rinka mun hororon karatu na miye ne, banda ma Nijar ne. Banzaye galabaitattu kawai. Wannan wanda ba a zato ba a tsammani, ina sani, wanda ba a zato ba a tsammani su ne cikakkun ƴan luwaɗi, su ne cikakkun ƴan luwaɗi wanda kowa ba ta gwada musu uwa. Na faɗi, me kuke saidawa? Ku sa kaya mai kyau, ku sa wando, ku sa takalmi mai tsada, ku sa mantur mai tsada, ku sa santurruka, amma fa ba duka ba, ba duka ba, ba duka ba, ba duka ba. Ɗaiɗaiku, na rantsa da Allah, wanda ba su sai da komai, wanda suke zaman banza, wallahi ba abin da suke sai wannan. Sai da gindin sirri. Kamar Allah tsaya ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau shine 12 ga watan 6, shekara ta 2026, wato 12 June, ranar dimokuraɗiyya, wanda marigayi Muhammadu Buhari ya mai da shi ranar dimokuraɗiyya. Yau muna shekara 27 da komawa mulkin dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuke gani, Mun yi shugabannin ƙasa kama da Obasanjo na farko, Umar Yar'adua na biyu, Goodluck na uku, marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na huɗu, sai wanda yake kai a yanzu, Bola Ahmad Tinubu, na biyar. Amma jama'a, dan Allah dan Annabi, a shekara 27 da muke cikin mulkin demokuraɗiyya, shin Najeriya ci gaba muka yi ko komawa baya muka yi? Wannan rana ce ta farin ciki a gurin dukkanin wani ɗan Najeriya. Haka rana ce ta baƙin ciki a gurin mafi yawancin mutanen Najeriya, musamman mu mutanen Arewa. Wannan rana ana bukunkuna, ana shagali, ana bureɗeɗe, ana walawa saboda koma mulkin demokuraɗiyya ga waɗanda suka ribanta, suka mora, suka wadata daga wannan mulki na demokuraɗiyya. Ina ma a ce mutanen da kidnapper suka kama yau suna gidajensu, su ma za su yi wannan biki cikin kwanciyar hankali. Ina ma a ce mutanen da bandit suka kashe suna raye, suka ga wannan ranar, su ma su yi bikin da cikin kwanciyar hankali. Ina a ce talakawan da ba su da halin da da su yi wannan biki suna cikin wadata, suna cikin ni'ima, su ma su sai kaji, su sai shanu, su sai raguna, su yanka domin a yi wannan biki tare da su. Ina ma a ce mutanen da wato yaƙi ya kore su daga cikin gidajensu, su ma a ce suna gidajensu da a yi wannan biki tare da su. Ina ma a ce wanda masifa da bala'i na Najeriya yasa suka bar ƙasarsu suka koma wasu ƙasashen, a ce su ma suna ƙasarsu Najeriya da a yi wannan biki na dimokuraɗiyya tare da su. Wa iyazu billah, mafi yawanci ba haka ba ne. Ubangiji Allah ka ba mu fita a arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ka ba mu sauƙi a arewacin Najeriya. Mulkin dimokuraɗiyya akwai alkairanta, akwai sharrinta, amma mafi yawanci mu mutanen arewacin Najeriya sharrinta ya fi yawa a gare mu. A kashe mutum, a saci mutum, abin da ba a san shi ba, ba a san daga inda yake ba, sai a wannan mulkin na dimokuraɗiyya muka same shi a arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ka ba mu sauƙi, Ubangiji Allah ka ba mu mafita. Waɗanda suke hannun kidnappers nan, Allah ka ba su kuɓuta, Allah ka fitar da su. Waɗanda aka kashe kuma, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu, Allah ka sa aljanna fi a makomansu. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Ubangiji Allah ka dawo musu da dukiyoyinsu. Waɗanda suka rasa muhalli, Ubangiji Allah ka ba su muhalli. Waɗanda suka rasa ƴaƴansu, iyayensu, ƙannansu, yayinsu, matansu, Ubangiji Allah ka ba su ikon dangana, Allah ka ba su ikon haƙuri. Wannan rana dai ni a gurina ba rana bace ta farin ciki. Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da kuma 'yan comment section, inda suka sako su a gaba, inda suke ta masa habaici a comment section ɗinsa, inda a halin yanzu fa ya fito inda yake ja musu kunne, sannan yake haɗa su da Allah da su daina masa irin wannan abubuwa da suke masa a comment section. Idan ba haka ba fa sai dai kotu ta raba su da kowaye ma. Cewarsa shi Hassan Makeup kenan. Masu sauraron mu, idan kun ji daɗin wannan rahoto da muka kawo muku na Hassan Makeup, ku daure ku danna min subscribe. Haka zalika kun ga yadda Ibrahim MJ shi ma ya fito tofa albarkacin bakinsa bisa wannan rana ta dimokuraɗiyya, wato 12 ga watan 6 2026 kenan. A yau kenan Juma'a. To a halin yanzu shi ma ya fito inda yake wayarwa da al'umma arewacin Najeriya kai bisa wannan rana da kuma abubuwan da suka faru a cikinta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode sosai da kuke ba mu haɗin kai ku ji labarunmu masu daɗi da daɗaɗawa. Mun gode.